Mun shiga uku wallahi, mu da 'ya'yanmu ba sa zuwa makaranta. Duk ɗan da ya rasa abinci ko zai yi sata.
Ya muna cikin yanayi, a taimaka a sauke mana farashin abubuwa. Ni mai yin gurasa ce.
Saboda haka wallahi mu ma 'yan ƙasa ne. I was born in Nigeria, I am nationality. Saboda haka mun gaji wallahi, mu ma za mu yi shela. In gwamnati za ta duba, ya kamata ta duba. In ba za ta duba ba, mu za mu duba kanmu.
Gurasa in mutum ya siya zai yi juya ya wahalar banza, i gama bai ci riba ba, wata ma sai dai mu ciko.
Ai ko ba mu daina ba, ai sun riga sun samu mun daina. Saboda gashi nan ga rumfar shayin, ka je biredin ƙwaya nawa zaka tarar? Mutum nawa ne zai zo ya ce a bashi ruwan bunu, babu biredin?
Yauwa hajiya, da yawa ai jari ma ga baki ɗaya babu shi, ba ma batun karyewarsa ba ma shi. Kuma shayin nan yana taimakawa samarin Najeriya, kamar gurasa ce. Mu abincin talaka ne fa gurasa, biredi, shayi. Su ne suke cin kaji, suke cin tale-tale, duk mu sa musu idanu ba, amma su sun sa mana idanu. To saboda haka mun gaji, wallahi mun gaji.
Mafi akasari suna jin mu, duk abin da yake faruwa sun sani kuma suna ji. Mun san suna ji, kuma babu gurin mu fa suke zuwa suke saida mana kayan nan. Kaga dole su ji me mu muke ciki. Ya kamata su dubi al'amarin nan su sassauta mana.
Ku ci gaba da yi, ku ci gaba da yi.
To abin mana aikin mu ko?
Ba ka faɗa.
Masu gidaje duk guduwa suke yi. Mun koma cin fulawa ne, fulawa ma ita ma ta yi tsada. Fulawa ta yi tsada.
Wannan mataimakin shugaban ƙasa ne na musamman.
Muna cikin masifa wallahi, fulawa ta fi ƙarfinmu wallahi. Muna cikin bala'i, don girman Allah a shiga cikin wannan lamari. Wallahi ga yara, yawancin mu zawarawa ne, don sana'a ce ta mara ƙarfi. To yanzu mu mata gagare mu, gashi muna cikin bala'i da masifa na tsadar rayuwa wallahi. Abinci gagara 'ya'yanmu suke, makaranta da yawa an koran mana 'ya'ya saboda ba mu da kuɗin da za mu biya musu. Jarinmu ma ya karye wallahi, ta kai ta kawo kwata ne yanzu suke gurasa rabi da kwata. Wallahi barin gidajenmu muke yi saboda bala'i da masifa. Mun fara zanga-zanga tun fulawa tana 16,000, amma gashi shekara ta zagayo mun ɗauki fulawa 43,000. Wallahi muna cikin bala'i, ita ce abincin talakan. To yanzu mu mata gagare mu. Wallahi mu da 'ya'yanmu gudu muke daga gidajenmu, ba mu da yanda zamu. Wallahi ko yaushe muka je ɗaukar fulawa kullum sai an mana ƙarin 1,500, 2,000. Yau gashi wallahi ko ni jiya da na je siyan fulawa ta ne mu kwanta, ba ni da kuɗin da zan siya. Da jari na, tsananin bala'i da masifa na wannan rayuwa da muke ciki wallahi shi ya hana ni yin gurasa, ba ni da jari, ba ni da kuɗi. Duk wanda isan yana da hannu da shuni akan zai taimaka mana, daga shugaban ƙasa kama kansila, don Muhammadu Rasulullahi su shiga cikin wannan maganar. Mun shiga uku wallahi, mu da 'ya'yanmu ba sa zuwa makaranta. Duk ɗan da ya rasa abinci ko zai yi sata. Ba mu da yanda za mu yi da shi. Mu yanzu maganar Allah da IRS muke amfani ta Abdulsamad, ba mu da wata fulawa mu da muke amfani sama da ita, saboda ita muke jin daɗi. To ita kuma ta zame mana masifa, ba mu da kuɗin da za mu siye ta wallahi.
Ana zargin kuma ai kuna kamar ita kanta gurasa da kuke ba mai inganci ba ce.
Wallahi mai inganci ce. Duk wanda yake son ya ga gurasa yar usuli, wallahi izo gurin mu mu gwada masa.
Wallahi wani mataki za ku ɗauka?
Wallahi za mu tafi hutu. Wallahi za mu tafi hutu, kuma wancan karan ma da muka tafi hutu ba wanda bai girgiza ba. Amma a wannan karin maganar Allah za mu, tunda baka da jari ma yaushe wani dole, ai dole ne ma za ka tafi hutu. Masu jari sun daina, masu fulawa sun daina ba mu bashin fulawa su wallahi.
Sunana Fatima Awwal, sai ɗiyar 'yan gurasa, shugaban 'yan gurasa ta jihar Kano.
Muna shayi, biredin ma baya sayuwa, an ka siyo ka zo ka aje lalacewa yake.
Kai biredi kake?
Eh, shayi nake yi, shayi da biredi. Amma biredin baya sayuwa wallahi, yanzu in ka siyo ma lalacewa yake saboda talaka baya iya siya. Biredin ₦100 ya dawo ₦200. Ba a samun ciniki, da Allah gwamnati ta shiga lamarin nan, muna cikin matsananciyar rayuwa.
Ya muna cikin yanayi, a taimaka a sauke mana farashin abubuwa. Ni mai yin gurasa ce.
Wace kamfani ke siya?
Kamfanin BUA ne da IRS. Magana ta gaskiya, muna cikin tashin hankali. Gurasa in mutum ya siya zai yi juya ya wahalar banza i gama bai ci riba ba, wata ran ma sai dai mu ciko. Kusan kullum cikin ciko muke, kuma mu ba mu san komai ba sai gurasan nan. Ita muka iya, ita muke yi, kuma da ita muke riƙe da kawunan mu. Ba mu da wani abu da ya wuce ta, ba mu da gatan da ya fi a sako mana da farashi mu yi abin da za mu amfana, wani ma ya amfana. Wani lokacin sai kai gurasa ɗan talla ma ya ɗauka ya riƙe maka kuɗi saboda shi ma bai siyar ba. Ta yi tsada, komai na rayuwa ya yi tsada. Don Allah gwamnati da waɗanda duk suke da hannu a cikin wannan abu, don Allah a kawo mana ɗauki, a taimaka a sauƙaƙa mana abubuwa. Muna cikin wani irin yanayi.
So aka ce za ku tafi hutu, ba kwa ganin yadda halin za a shiga?
Mafi yawa daga cikinmu wallahi zawarawa ne, muna da yara, wasu marayu ne. Da shi muke biyan kuɗin makaranta, da shi muke ciyarwa, da shi muke shayarwa, ba mu da mataimaki sai Allah. Gwamnati ta shiga cikin maganar nan da 'yan kasuwa waɗanda suke da farashi a hannunsu a saisaita mana farashin abubuwa. Ba ma iya fulawa kaɗai ba, komai na rayuwa ya ƙaru. Duk abin da ka siya yau, gobe in ka koma za ka tarar an ƙara masa kuɗi. Wannan rayuwar ta ne mana wahala, abin da za mu ci mu sha mu da yaranmu yana nema ya zama mana tashi.
Idan kuka daina yin gurasa, wani ba ku tunanin akwai halin da za a shiga?
Mu gaskiya an muka daina gurasa ba mu da wani abu da muka iya, mu ita muka gada kuma ita muke yi, kuma da ita muke ci, da ita muke sha. Don haka ba mu da yanda za mu yi.
Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya mana sauƙi, Allah kawo mana sauƙi. Muna harka yanzu abubuwan ya riga duk ma ya dai cakuɓe, ba da yanda ma dai za mu yi yanzu. Muna fata da Allah da annabi gwamnati ta shigo ta diba lamarin mu, ta diba mu. Dan Allah da annabi a sauko mana da kayan nan, koda yanda dai talaka dai zai samu dai ya amfani da shi. Mu dai abin da muke fata kenan dan Allah da annabi a wurin gwamnati. Fulawa ta riga ta yi tsada. Abin da za ka samu yau ka zo ka ci da iyalinka babu shi. Ya riga ya yi wahala. Komi ya riga ya yi tsada. Ba shinkafa ba, ba masara ba, ba gero ba, ba dawa ba.
Wa kuke kira a sauko muku da fulawar ƙasa?
Ai gaba ɗaya tun daga sama har ƙasa, tun daga shugaban ƙasa har gwamnati na yawa ta jihar Kano.
Kai kana gurasa ne?
Ni shayi nake yi.
To me ya shafi shayi da fulawa?
Ai shayi da ai gaba ɗayansu ai fulawa ce. Biredi fulawa ne. Biredi fulawa ne. Dan Allah da annabi a taimaka a duba da Allah, a duba mu da Allah da idan rahama.
Gaskiyar magana, gwamnati ya kamata ta duba mana wannan lamari da ake ciki. Tsadar fulawa ta jawo matsaloli da yawa, saboda matasanmu mafi akasari daga mai yin cincin sai mai yin gurasa sai mai yin biredi sai mai yin wasu abubuwa da suka shafi fulawa. Gaskiyar magana, a yanzu in da kana yin buhu, yanzu ba za ka iya yin buhu ba. Sannan mutane da dama kake raba suke cin abinci a ciki, su ma yanzu suna tsugune. Gwamnati ya kamata ta duba fulawa, kullum sai dai a dinga ƙara masa kuɗi. Wai da me za mu ji? Don Allah don annabi gwamnati ta duba wannan al'amarin. Mun gaji, yanayin rayuwar nan ya yi mana tsada, a taimaka a sassauta mana kuɗin fulawa. Don Allah don annabi ku ji koken talaka. Na gode.
Kun samu shi mai kamfanin fulawa kun masa?
Mafi akasari suna jin mu, duk abin da yake faruwa sun sani kuma suna ji. Mun san suna ji, kuma babu gurin mu fa suke zuwa suke saida mana kayan nan. Kaga dole su ji me mu muke ciki. Ya kamata su dubi al'amarin nan su sassauta mana.
To idan masu gurasa sun ce za su daina, ku masu shayi fa?
Ga sun, ai ko ba mu daina ba, ai sun riga sun samu mun daina. Saboda gashi nan ga rumfar shayin ka je, biredin ƙwaya nawa zaka tarar? Mutum nawa ne zai zo ya ce a bashi ruwan bunu babu ba biredin? Saboda ba zai iya siya ba. Ya masa tsada, in ma ya ce a bashi na ya za a haƙorinsa zai makale.
Halin da ake ciki a yanzu, tsadar rayuwa kusan all Nigeria ba wanda bai san wannan tsadar da ake ciki ba. Abin da ya sa duk lokacin da za a yi zaɓe su sun san inda za su je su same mu, amma ba su san inda za su je su tausaya mana ba. Saboda haka duk samari ga baki ɗaya kowa ya gaji. Ya kamata gwamnati ta duba wannan fa shine ya jawo rushewar da yawa wasu ƙasashen. Irin wannan inda Najeriya take da ɗimbin samari, bai kamata a ce muna tsintar rayuwarmu cikin wannan yanayin ba.
A ce duk abin da ya tashi akan mu yake karewa, musamman mu 'yan arewa. Kuma in aka tashi zaɓe an san inda za a je a same mu, an san inda muke. Amma sauƙin rayuwa tun daga 99 har yanzu, da gaskiya wannan demokuraɗiyya mu dai ba demokuraɗiyya ma ake a Najeriya ba. Na? Eh, masu samar da abinci a Najeriya ai sun san suna samuwar. Mu talaka mu ne ba ma samuwar abinci. Duk abin da ka je siye yanzu, duk abin da ka sani daga 200, daga wannan an ƙara masa 10,000, buhun sukari, buhun fulawa, buhun menene, har da buhun siminti, komai, anything, ba abin da zaka taba yanzu ka ji daɗi. Yanzu masu shayi a unguwarmu sun fi su 30 wanda suna daga cikin masu responsibility na taimakawa mutane, amma yanzu mutum ɗaya ne yake yi, shi ma mutum ɗayan ma kuma ya kusa tafiya yajin aiki. Saboda haka talaka
Dangane da karyewar jari fa, a matsayin ku na waɗanda kuke yin sana'o'in hannu na matasa, ya kuke fuskantar ƙalubale?
Yauwa hajiya, da yawa ai jari ma ga baki ɗaya babu shi, ba ma batun karyewarsa, ba ma shi. Yawanci yanzu da masu kanti ne kuke ɗan responsibility. In kun saba a unguwa, kun yi familiar, sai ka je ka ce dan Allah a baka. To yanzu da yawa wasu ma wannan jarin da bashin da ake bin su sun tsaya. Kuma shayin nan yana taimakawa samarin Najeriya, kamar gurasa ce. Mu abincin talaka ne fa gurasa, biredi, shayi. Su ne suke cin kaji, suke cin tale-tale, duk mu sa musu idanu ba, amma su sun sa mana idanu. To saboda haka mun gaji, wallahi mun gaji. Ba ta yadda za a yi a ce Allah ya halicce ka ƙasa irin Najeriya mai ɗimbin arziki, uwa a Afirka, amma da yawa yanzu samari sai ka ga ƙasar ta fita daga ransu, sun fita others country. Gashi nan ana wulaƙanta mu, ana menene ɗinmu, amma manyan arewa ga baki ɗaya sun yi shiru. Sai an yi magana sun kai 'ya'yansu ƙasar waje suna karatu, sun tara kuɗi, sun yi abubuwa. Saboda haka wallahi mu ma 'yan ƙasa ne. I was born in Nigeria, I am nationality. Saboda haka mun gaji wallahi, mu ma za mu yi shela. In gwamnati za ta duba, ya kamata ta duba. In ba za ta duba ba, mu za mu duba kanmu.